Wani kai yanzu ɗan Senegal, akwai wani alheri da zai gaya ma ɗan Afirka? Ya taɓa ma ɗan Afirka alheri? Ɗan Senegal, duk sharrin da ka gani wanda da aka kashe kakanka da sharrin ɗan Senegal. Ɗan Senegal ne munafukan da suka raka ruruta cikin baƙaƙe, suna zaƙulo musu dabarun baƙaƙe, ana yaƙa su, ana ƙwace dukiyoyinmu. Duk wani depot na kama yaranmu da aka yi, samarinmu da aka kai, suka tara ma Amurka da Turai arziki. Samarinmu katta da suka yi noma daga nan da aka sayar da su. Wani sarkin ma na gargajiya, saboda tsabar shi imani, midibi za a bashi, in ya kalli huskar shi yayi gajan da wanda sai ya bada dan mutum, ba dan shi bane kawai. In ya ga ƙato da wace na ba ku wancan, haka kawai katilan makatulan suka yi ta bada ɗiyan mutane. Allah ya ɗebe musu albarka. Suka zo yanzu ga tana aka mai da su gargajiya, kace ƙarƙashin mayar suke. Haka suka riƙa bada ɗiyan mutane kyauta. Wallahi Allah ya wulaƙanta su. Kana nihin haka Allah zai ɗauki ya wulaƙanta su, ya kawo wata sarauta ɗora kansu a banza? Allah bai haka nan. A wannan lokacin wallahi Senegal ne depot ɗin da ake tara mutane. Akwai wani ɗaki wanda ake cewa daga shi kayi ban kwana da iyalanka, sai dai ka riƙa ganin su a dace har abada, an tahi har abada. Kuma idan kana da matsala, ruwa za su jefa ka, kihe cinye ka. Banda Allah ba wanda ya san iya adadin mutanen da aka kashe. Daga nan din aka ɗauke kan Senegal ɗin, in kana tahiya, in ka gaji, kaya ne za a ɗora maka. In ka gaji daga nan har da karho a ƙasa, bilar ya kashe ka, in ka gaji su kashe ka. Kuma haka suka riƙa taron malamai, ku tambaya ku ji, taron malamai suka riƙa yi ana su ce duk wani mutum ya ce misali in an zo nan kaman Kanya, misali Kanya, sai a ce to duk ɗan Kanya ana kiran shi, kar wani ya ɓoye. In ka ɓoye aka sami ka, za a kashe ka. Da haka maza za ka zo, mata za aka zo, kai me sana'a? Ni tukunya nake. To ya ake yin ta? Sai ka gwada. Kai kuma ha? Ni ƙwarya nake shuka, ni manomi ne, ni ɗan kasuwa ne, ni masassaki ne, ni makeri ne, ni algaita nake busa, ni ganga nake yi, ni kaza kaza. Kowa faɗa sana'a shi ake to.